Kika ce ya sake ki? To laifin me kika yi masa ya sake ki?
Ba abin da na masa. Kawai dan na ce ba zan yi wa Talla wanka ba. Shi ne ya ce in je ya sake ni.
Taɓe can. Ana wata ga wata. Shikenan, ba komai. Shiga ɗaki. Je ki. Zan je zan same Ladin. Zan ji da izininta ya sake ki ko ku a'a bata sani ba. A'a, daina kuka. Yau kuka zai magani ne? A'a. Ke ni fa ba fa a taɓa ni akwai lafiya, ki ƙyale kawai. Ni na san matakin da zan ɗauka a kai. Shi kaɗai ne ɗa namiji a duniya? Maza nawa ke layi a ƙofar gidan nan ina koran su. Ni ma fa ke jari na ce fa a ƙa'ida ne fa. Kyakkyawa fara irin ki jari ce a tare da ni. Har wani namiji ya mana yanga yanzu mu? Ki bari kawai.
Kai. Amma fa gaskiya ban ji daɗin wani al'amari ba. Ban so a ce ka saki Habiba ba. Sam.
Ya za yi? Kaddara ce, kuma gani ne abin nata yana neman ya huce gona da iri, shi sa kawai sai ne wa tufkar hanci.
To Ilu, yanzu saki nawa kai mata?
Saki ɗaya tak ne mata, kuma wannan ba yana nufin wai ina da dama in sake dare ita mu ci gaba da zama da ita ba ne. He.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fara kai.
Amin saboda annabi.
Addu'ar da za a yi.
Amin.
Ni dan na ji maganar ki. Ni gaskiya ba zan tursasa shi yayi abin da zai zo idame shi ba gaskiya.
To yanzu dai kin nuna cewar ba ki da iko akan ɗan da kika haifa a cikin ki.
A'a. Ina da iko a kansa mana, amma zan sa shi abin da zai zo idame shi ya dame ni. Ni ba zan sa shi ba.
To kenan nan ana nufin ni an riga an mayar min da 'yata bazawara kenan.
A'a.
Eh.
Haba dan Allah, me yasa ke faɗan wannan kalmar magana? To ita kadai ce ta taba zawarci, in ma an sake ta ta zama bazawara menene?
To shikenan, haka kika ce ko? To ki saurari abin da zai biyo baya tunda haka kika ce.
Yo me zai biyo baya? Alheri ne zai biyo baya. Haka kurin in Allah ya da yaddan manzon Allah, wallahi babu abin da zai same mu. Aniya ki sai dai ta bi ki. Haka kurin zan kuntata wa yaro yayi abin da zai zo yana da ya sani.
Ina gida gida in ta je a ba ta nakiya. Gidan aro take na ta ne duniya. Ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya. Wayyo marainiya, Allah sarki marainiya. Maraici, maraici, maraici. Maraici, maraici, maraici. Maraici, maraici, maraici.
Amma na ji daɗi wallahi. Ni na ma daɗe ma ban ji daɗi irin na yau wannan kalmar maganar da ka zo min da ita.
Goggo kenan.
A ina take to?
Yar gidan a can hayi take, kuma yar gidan marigayi Malam Isa ne.
Kadda gidan mai mangala.
Ah, nan kuwa nan take. Ashe kin san gidan?
Ai akwai aminiya ta a gidan.
A'a, to nan ne yar gidan ce. Kin ji?
To alhamdulillah. Allah na yi maka godiya. To Allah Ubangiji, Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa a yi da mu. Ko ba haka ba?
Amin. Eh, har guda ya kamata ki.
Yawwa. Anya kuma ni uwa.
Ah, dan Allah gogo ki guda.
Ni uwa kuma na yi haka, ni ayi riri ba ayi riri kuma ai sai yara.
Ba mai miki da dan Allah ki gudan nan.
To ni dai ina munna.
A'a. Kai mutumi na. Haka da wuri?
Ah, to me zan jira? Ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Amma fa na ji daɗin wannan labari. Wallahi na ji daɗi sosai.
Ai dan haka na ce ba wanda ma zan fara gaya wa sai kai.
To wai yaushe za ka yi ne mu gaisa?
A ai duk sanda zan koma tare za mu koma da kai insha Allah. Kai dai kawai ka zama cikin shiri.
To Allah ya nuna mana wannan lokacin.
Amin.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Ka burge ni.
A Ai ba a saurara, duk inda kaga dama ta zo kawai yi amfani da damar ka, idan ta wuce ma to shikenan fa.
Aha, wane mutum?
Yawwa, sai dai haƙuri.
Ai wuf. Sai ka ji an gama magana.
To kaji wallahi mutum da kirki ce gaya maka.
Ai wannan fa abu yayi fa.
Allah kuwa. A to.
Saboda irin wannan shine abin da ake so.
To.
Da zafi zafi ai wuf.
To idan dama ta zo ma in baka yi amfani da damar ka ba to za a yi ba kai.
Da fatan dai kowa yana lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
To yau dai Allah ya nufa an kana wajenki.
Ai kuwa.
To kuma Allah ya sa abokin nawa dai ya samu karɓuwa, ba wata mushkila. Ba matsala.
Ba matsala insha Allah.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Wannan shine fatana.
To, saƙo na biyu a bayan wannan da na shaida miki, ina ganin gobe za ki yi baƙi gida.
Eh. Baƙi kuma?
Ƙwarai da gaske.
Eh, baƙi mana.
Daga ina kenan?
A daga gidanmu, ko ki shirya ba ne?
A haba, haba. Ta isa ta ce ba shirya ba?
To shi kenan. Allah Ubangiji ya kawo su lafiya.
Amin, amin, amin.
A to wani saƙo da za mu faɗa yanzu sai bayan baƙi sun zo sun koma, mu kuma sai mu dawo mu ji namu saƙon.
Yau.
To shi kenan.
Da haka sai ki taki bi wasu kalamai da za ki gaya wa Ilu. Saboda ya ji daɗi a ransa.
Ilu na Adama.
Saboda Ilu ya dasa ki a ransa.
Eh.
Ilu na Adama, Adama ta Ilu.
Eh.
Wannan shine kasaf.
Allah sarki.
Na yi da shi saura taki ki ta ba Ilu taki.
Yauwa.
Ina a zuciyarki.
Wannan shine abin da za a yi.
To shi kenan. Na gode sosai.
To sai mun dawo ɗin.
To.
Kuma bayan nan fa ba wani jinkiri. In so kawai da an yi shi kenan magana ta wuce.
To shi kenan.
A tattara ki a kai ki gidansa a zige. Eh?
Sai ka ce wani kayan wanki.
Eh, ga ni nan zuwa.
A kai ni dai. Okay.
An bari ba ku fili.
A eh. To, da fatan dai wannan ziyara ta yi miki yadda ya kamata. Ta yi ko? To Allah ki sa na a ranki.
Kamar ya aka ne kwana biyu.
Lafiya kalau. Ah,
Ko a dandali bana ganin kamar kwana biyu.
kai ai ƙyale dan kai wannan zazzaɓin da gaba ɗaya ne ma yake kume mutane. Allah kuwa.
Na me?
Da wannan dan magarin zazzaɓin mana. Ka san mu mutanen ƙauye duk da dai ba mu rabo da sassaƙe.
A'a. Ku ne dai da ba kwasha, ni me yasa da sai sake?
Ah, to ai kai ai da kai in sa ne kai ai da kudu su karɓa.
Asibiti za ni.
Eh, ba mu yanka kanan ba.
Eh?
Kai ka tsaya kallon ruwa. Allah kwaɗo zai ma kafa.
Nawa?
O to, can inda kake neman aure.
Wajen Adama?
Eh, nan din. Nan din. Ah.
Wai tsaya, magana ka gaskiya ne kake faɗa ko me?
Haka ne. Kai ka ɗauka wasa zan ma. A tsakanina da kai ba maganar wasa.
Duk wannan hidimar da nake yi, duk wannan kai kawon da nake yi, abin da ta saka min da shi kenan?
A'a. Kanka. Dole ne ka ɗauki mataki. Ba zai yiwu kai da jiko wani wani da sha ba.
Ni na san matakin da zan ɗauka, kakka da mu. Amma na gode da ka bani wannan shawarar.
Eh. Haka ne. Eh.
Tsaya ma, ni na san inda zan je. Za mu haɗu.
Ta. Kai. Au. Ai biri a hannun malami yake tsalle-tsalle. Allah a hannun malami yake tsalle-tsalle. In ya ji hannun arna sai dai kuka. Eh, yayi nan. Nan ɗin zan yi. Nan haka ya kamata ne. Ah. Nan masifaffiya.
Da za ki ce min ba kya sanar da komai. Da sanin ki fa aka yi komai.
Amma dai ka san ba laifina ba ne ko?
To laifin waye?
So nawa ina faɗa maka cewa ka turo magabatanka, amma ka ki. Sai yanzu sannan ka zo ka ce min ba haka ba?
Ke ma ki riga kin san halin da nake ciki.
Ni kuma ya kamata ka yi min uzuri ba?
Uzurin me? Kina nufin ki ce min wai ba da sanin ki ba ake komai, da amincewa ki ake komai ai.
Ban shirya ba, ni ma kuma abin ne ya zo min ba tare da na shirya ba, amma ka yi haƙuri.
Shikenan, ba komai. Na gode. Tsaya in ji. Amma kar ki manta, kin san ina ƙaunar ki kuma ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba. Kuma ba haƙuri ne ba. Na gode.
A'a, Dauda! Dauda! Kai.
Ina gaya miki. Gaskiya abincin nan ya yi daɗi.
Ai, batun maganar daɗin abinci ai yana ga mai gida, domin shi yake kawo cefane ai.
Ya ba ki sani ba.
A wasu ko sa ka kawo musu ko raƙumi ba sa iya girka abinci mai daɗi. Kuma sai ne na gode Allah da ki ba daga cikin wayannan wanda ba su iya girkin ba.
Kai mai gida, kai dai kawai kana so ka ce min kana son cin abinci.
Ba wai zancen santa ba ne, gaskiya ne nake. In ta zo a faɗe ta.
To yanzu dai ka yi maza ka cinye wannan ɗin sai in ƙaro maka wani.
Ka ƙara?
Eh mana.
A wani cikin zan zuba?
Wanda kake da shi mana.
A wannan ɗin ma da ƙyar zan iya cinye shi, Allah ya sa in cinye.
To kenan bai yi daɗi ba.
Ba daɗi ne, kin san abinci mai daɗi ya fi ƙosar da mutum nan da nan, amma in garau garau ne da yawa ba ƙoshi. Dan da ki wasu ko ina gaya miki, wata rana na je Gujungu.
Da kafar kaza zaka ce kenan.
Eh.
To yayi koma dai ya ne.
Da na je Gujungu na ga wake, kin san silba ko? Ba ki san silba ba.
Wanne irin wake kenan?
Na waken nan bula bula shine silba.
Ok, jan wake kenan. Yanzu jan wake mai gida shine mai ido?
Silba nake son ce miki, silba. Wake silba, ki san shi ba?
A'a, ban san shi ba wallahi.
To, ina nan dai ina ta addu'a. Allah Ubangiji ya sa dai ba irin baya aka maimaita ba.
Gwaggo, insha Allahu hakan ba za ta faru ba. Duba da yadda Adama take min biyayya take kuma kula da ni tun da ta shigo gidan nan. Insha Allah ba na jin za a samu wannan.
Ai ni dama ba na so dama a samu matsala, saboda ni ba na so wallahi a irin wancan zaman da aka yi mara daɗi, wallahi raina baya so. Ni dai ina ƙara gaya maka, komai haƙuri ake yi wallahi.
Kar ki damu. Gwaggo, insha Allah ba za a yi hakan ba. Allah yadda.
To shi kenan.
Za ki bi ni?
Za ki bi shi? To je ki. Ja'ira, kallo ni nan.
Kalle ta.
Watan kin fi son ki tafi gurin babanki ko? Ni kuma ki banni a nan ko? Eh? Na miki magana kika mun shiru. Da gangan sai ki mai da kanki kurma. Ni ban san abin da yasa kike yin haka ba. Shikenan ai ba wani abu. Allah ya ba da sa'a zama.
Ko za mu tafi.
To za ku tafi?
Eh, insha Allah.
To na gode. Na gode.
To madalla.
Dan Allah dan Annabi a rinka yin haƙuri. Dan Allah a rinka yin haƙuri. Rayuwa yanzu sai da haƙuri. A talle na a gaida gida. Kin ji? Oh, Allah mai iko, Allah na gode maka. Allah Ubangiji ina roƙonka, Allah ka sa kar amai da bara bana. Kar yanzu tana ta ɗoɗana shi, tana ta ɗoɗara shi, tana mai abin da yake so, yana jin daɗi yana magana. An kwana biyu.
Gashi ta yi gaskiya amma ta rashi na gaskiya. Gashi ta yi juriya amma ta sha tsamagiya. Ko ina gida gida in ta je a ba ta nakiya. Gidan aro take na ta ne duniya. Ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya.
Salamu alaikum. A'a, kai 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 uwata.
Allah sarki.
Yawwa, waye gyara miki haka? Eh?
Sannu da zuwa.
Yawwa, shine aka cancada miki irin wannan kwalliya haka? Kai, amma na ji daɗi. Wasa za a tafi? To da Allah ji banda wasan ƙasa kuma banda tsokana. Kin ji? To maza. Kai. Allah ya miki albarka, na gode. Eh, na gode miki. Yawwa. Sannu.
Maraice cuta larura ce mahalicci Allah za ya yaye ta. Maraice, maraice, maraice. Zahiri mahalicci.
Ai fata nake a ce in kika tashi haihuwa Allah ya sa ki haifan min ƴa mace.
Me yasa kake so na haifi ƴa mace?
Abin da isa nake son ƴa mace, so nake ga an cancaɗa mata kwalliya. Ta ɗau wanka ga hoda ga gazal ga burasol ta sha. Sannan a yi mata kitso ga ƙunshi, to ni shi kenan an gama burge ni ana.
Ni kuma na fi so na haifi ɗa namiji.
To ke kuma me yasa ki son ɗa namiji?
Idan Allah ya bani ɗa namiji, ina so in yi mishi wanka, in sa masa kaya masu kyau, a yi masa aski.
Ya sha barsoli? To Allah ya sa ma duk Allah ya haɗa min gaba ɗaya da mace da namijin ma.
To shikenan. Kaga sai ka ɗauki ɗaya, ni ma in ɗauki ɗaya. Kowa sai ya raba.
To dai fata nake Allah ya raba ku lafiya, Allah ya sauke ki lafiya, ko ma dai wane ne a ciki.
Amin amin.
Allah ya ba mu mai albarka. Ko ma dai waye.
Amin amin.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin.
Kin ce ba za ki iya daka ba ko? To bari yau ne zan miki daka. Karki damu, zan miki daka yanzu.
To shikenan.
Zahiri mahalicci Allah ne, in ya so ya kashe rai to simple ne, ya jefa wani a maraici wannan normal ne. Tawakkali gun 'ya'ya dangi tilas ne, shi maraici ko wani babban ciwo ne, kamar wuta don
Mai gida. Mai gida. Mai gida.
Na'am, na'am.
koyaushe mai kuna ne, Rabbana mai ƙarfi bisa mulki ne.
Wai me yake damun ka ne haka?
Me kika gani?
Tun da na taho fa na ga ka zauna kana ta tunani. Me kake tunani?
Ba komai. Abin da nake tunani kawai dai gajiya ce.
Ni ban isa ka gaya min damuwarka ba kenan. To shikenan, tunda har ni ban kai matsayin da zaka iya gaya min damuwarka ba, zamana da kai ba shi da amfani kenan.
A'a, ni fa ba haka nace ban ce miki haka ba, ya zaki kuma gaya min haka? Kawai tsabar gajiya ce ta sa ki ga ina ta wannan tunanin, amma ba wani abu. Me kika yi min?
Gajiya ko?
Eh, eh.
Gajiya? To zaka ga gajiya ganin idonka kuwa.
Yaya, yaya, me ya faru?
Maraici ne duk ya ja shiga kunci na rayuwa. Wahala tun ƙuruciya ba a san mai za ya faru ba. Maraici, maraici, maraici. Gashi ta yi gaskiya amma ta rashi na gaskiya. Gashi ta yi juriya amma ta sha tsamagiya. Ko ina gida gida in ta je a ba ta nakiya. Gidan aro take na ta ne duniya. Ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya. Wayyo marainiya, Allah sarki marainiya. Maraici, maraici, maraici.